Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Amina ba ta yi zato ba ɗan malam kawai ta ji ya saka mata kuɗi a hannunta. Ganin yan dubu dubu ya sa ta zarar ido kafin ta yi magana, ya miƙe yana faɗin, ki riƙe su a hannunki, ni yau zan koma. Zarar ido Amina ta kafin ta ce, ina Madina? Kai tsaye ya ce mata, eh, tafiyar ma bata yiwu ba ne da tuni na tafi. Jafar zai kawo miki waya za mu rinƙa magana. Ina dai gargaɗin ki kada ki faɗa wa kowa. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Amina ba mata jinsa, tunaninta na kan yadda za ta zauna ita kaɗai a gidan nan. Gashi bata san ina gajeren matarsa ta je ba. Tun ranar bai ƙara maganar ta ba. Kafin ya ankara Amina ta fashe da kuka, cikin mamaki yake kallon ta. Kafin ya ce, kukan me kike yi? Cikin kuka ce, wallahi ba zan iya zama a gidan nan ni kaɗai ba. Tsoro nake ji kamar da ni gida. Kai tsaye ce, ni ma na so haka, sai dai Hajiya da Malam ba za su bari ki koma ba. Amina na jan majina ta ce, gidanmu zan koma, ba za su sani ba. Dariya maganar ta ta basa, sai da ya dara kafin ya ce, in jiwa, ai da gidanku da gidan Malam duk ɗaya ne, dole za su sani. Ki daina kuka, zan kira Hajiya ko Hannatu sai ta zo ta zauna da ke kafin Sakina ta dawo. Jin sunan Hanne da ya ambata ya sa ta bar kukan ta ɗago tana kallon sa kafin ta ce, da gaske? Kai ya gyaɗa mata wani miƙa ta yi kafin ta ce, yauwa, har da Hamida dan Allah ya ɗan malam kaji. Ashe ta san sunansa. Kallon ta yi kafin ya ce, wato kuwa ɗin ku fara rashin ji ko? Kin san dai yanzu ba da ba ne ko? Da sauri Amina ce, eh wallahi babu abin da za mu yi. Kai ya jinjina mata kafin ya ce, shikenan sai su zo. Tsalle ta doka tana hawaye tana dariya. Zafi ta ji a ƙasan ta yasa ta duka tana wash wash. Kallon ta yake yi kafin ya ce, ki rinƙa kula da kanki fa, kina da sauran rauni. Bata ɗago ba ta miƙa mai kuɗinsa tana faɗin, babu abin da zan yi da kuɗi. Shi kuma ya ce, ki riƙe a hannunki, za ki koma makaranta this coming Monday. Ki rinƙa yin kuɗin break. Sannan kina buƙatar wani abu, in Sakina ta dawo ita za ki rinƙa tambaya, kina ji na ko? Kai ta gyaɗa mai amma a ranta ta ce, taf, wannan muguwar matar. Amma a fili cewa ta yi, Allah ya kiyaye hanya. Ya amsa da amin yana kallon ta, kanta ya dafa kafin ya ce, Allah ya miki albarka. Na tafi sai kuma idan na dawo. Sai ta ci kamar kar ya tafi, yana mata girki na kwana 2. Wayar sai ya ɗauka a nan wajen bayan kayan kallo ya fice, ta raka shi da kallo. Sai da ya daɗe da fita sannan ta koma ta zauna da kuɗi a hannunta, ta yi tagumi. Haka kurum ta ji kamar kar ya tafi, sai dai kuma ta ji daɗin da su Hanne za su zo, daɗi ya ishe ta. Shi kuma yana fita tasha ya wuce da Allah ya taimake shi ya samu motar Kano ta kusa cika. Ita ya shiga kuma motar na da lafiya, sun yi gudu kuma ko da 5 ta yana filin jirgin Aminu Kano. Bayan ya yi sallah ne ya kunna wayarsa ya kira Hajiya. Hajiya na cikin bedroom ɗinta tana duban littafin Rabbana 40. Hanne na tsaye a wajen wardrobe ɗinta tana gyara mata kayanta. Jiya mai wanki da guga ya kawo wayar Hajiya da ke kan madubi ta fara kuka alamun kira. Hanne ta fi kusa da wayar ya sa ta ce ta miƙo mata. Tana ɗauko wayar ta ce, la Hajiya, ya ɗan malam ke kiran ki. Hajiya ta ajiye abin da ke hannunta kafin ta ce, ya sauka kenan tunda ya kira. Ba ta tsaya duba lambar ba ta ɗaga kiran lokaci ɗaya tana amsa sallama. Cikin sanyinsa ya gaishe ta, ta amsa mai tana faɗin, kun sauka lafiya? Malam na ta kiran ka bai samu ba, ni ma har da safe na gwada layin ka na can ban samu ba. Cikin taushinsa ya ce, Hajiya ai ban tafi ba, sai yanzu ne za mu tafi, jirgin mu zai tashi da ƙarfe 8 na dare. Hajiya ta buɗe baki kafin ta ɗago wayarta tana kallon lambar. Sai lokacin ta lura lambarsa ta nan ne saboda ta can ɗan malam tu ta saka mai. Cikin mamaki ta ce, ikon Allah, to me ya faru ba wanda ya ji labari? Don ko da safe Jafar ya shigo nan nake tambaye shi ya ce shi ma bai samu wayarka ba. Umar ya ce, matsalar hazo ne Hajiya, shi yasa tafiyar bata yiwu ba ranar. Hajiya ta to Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Ya amsa mata da amin kafin ya yi shiru, ita ma jin shirun ya sa bata yi magana ba. Sai ta ga bai da niyyar magana sannan ta ce, ɗan malam lafiya ko ka kira kuma ka yi shiru? Ya sosa kansa kafin ya ce, Hajiya ina filin jirgin Kano tun ɗazu. Hajiya ta ce, masha Allah, Allah ya tsare. Ya wajen su Amina, ina fatan lafiya ko? Cikin ƙasa da murya ya ce, suna lafiya Hajiya. Dama zan ce ne in ba damuwa Hannatu da Hamida su tafi yanzu su je su zauna da ita, gidan ba kowa. Hajiya ta ce, ban gane ba kowa ba, Sakinar fa? Kai tsaye ya ce, ba ta nan Hajiya, ba ta damu da ta ce ina ta je ba. Allah ya kyauta. To yamma ta yi kuma malam baya gida, sannan gobe Juma'a suna da makaranta ɗan malam. Kai tsaye ce, Hajiya ki yi haƙuri su bar makarantar gobe su je su kwanan mata biyu. In Sakina ta dawo shikenan sai su dawo gida. Kin ga ta yi ƙanƙanta da zama ita kaɗai. Sannan ita ma ranar Monday sai ta fara zuwa makarantar. Hajiya ta ce shikenan bari ta tura su yanzu, daman bari ne sai Asabar sai su haƙura da haddar su je mata, tunda kuma ga wannan larurar bari na nemi ko Uzairu ne ya kai su saboda malam da Idi ya fita. Dan malam ya ce, Uzairu ya dawo ne? Hajiya ta ce, eh jiya ya dawo. Kai tsaye ce, Hajiya ki ba su kiɗin gidan nan su tafi da shi. Hajiya bata bi diddigi ba, kai tsaye ta ce shikenan. Daga nan suka yi sallama ta bisa da fatan isa lafiya. Tana gama wayar Hanne da ta kasa kunne ta ji cikin jin daɗi ta ce, Hajiya wajen Amina za mu?
Hajiya ta miƙe tana faɗin, eh, da na so sai jibi ne amma ya ce ku je yau Sakinar ba ta nan. Hanne ta daka tsallen murna. Hajiya ta ce, daman na gama haɗa mata komai jiya ma, kin san an kawo ɗinkunanta da malam ya mata sababbi. Yanzu shiga gidan Sa'idu ki ce ma Balaraba za ku wajen Amina, in tana ta saƙo ta ba da. Ai da gudu Hanne ita ma ta fita tana murna, kuma ta fara haɗa sababbin kayan da malam ya ɗinka ma Amina kala 10 da hijabai. Sai ita kuma ta haɗa mata turaren wuta da humra. Sai dambun nama da su mota duk an yi fakejin ɗinsu, sai ƙamshin girki kala-kala har da kori har da su kek, sannan ta siya mata sababbin pants da skirt da vest. Ba jimawa sai ga Hamida da Hanne kamar bakinsu zai tsage saboda murna. Hamida ta ɗauko kayanta kala biyu, Hanne ta ba ma Hajiya turaren tsinke guda ɗaya a ledarsa. Wai in ji mamanmu a kai ma Amina. Hajiya mamaki ya kama ta, ko jiyan nan Sa'idu ya faɗa mata ya ba ma Balaraba kuɗi ta ma Amina siyayya abin buƙata. Shi yasa ta aika mata, amma sai ta ga abin ba haka ba. Abin ya bata mamaki a ce wajen Amina fa za a je, ko da Sa'idu bai ce ya bata kuɗi ba, ta ɗauka kayan da za ta haɗa ma Amina ai yafi wanda ta haɗa mata. Amma ba sai bata sa kokwanto a ranta ba, ta bar shi a ƙila bata siya mata ba ne ba. Tukunna sai daga baya. Hajiya bata ce komai ba, ta haɗa cikin kayan, sannan ta ɗauko musu key ɗin gidan ta ba su, sannan ta ce Hanne ta ɗiba ma Amina sinasir ɗin da suka yi da miyar su kai mata. Jiki na rawa suka ɗiba mata a kula suka saka miya daban. Sai murna suke, Hajiya na jaddada musu ranar Lahadi Idi zai zo ya ɗauke su. Sannan ta ƙara jin kunnensu da su natsu da saƙon su gaida Amina. Ba ta gaban kanta ba sai da ta kira malam suka yi magana. Da farko cewa ya, Hajiya, yaran nan su kaɗai a gida, kina ganin zai yiwu? Ko dai Amina ta dawo gida ne har Sakinar ta dawo? Hajiya ta ce hakan ba mafita ba ce, in muka ce haka ba za ta saba da gidan aurenta ba, gwara ta zauna wata rana za ta saba. Da haka malam ya yarda da hujjar ta, ya ce su Hamidan su tafi. Da kanta ta kira Uzairu ya zo ya kai su da ɗaya daga cikin motocin gidan. Dama tun jiya da ya dawo key ɗin motar ke hannunsa. Har suka tafi Hajiya bata daina mamakin Balaraba ba, sai kawai ta ji abin ya yi mata wani iri. Sai da ta koma shashin ta ga sinasir ɗin da ta ce sa na su ɗibar ma Amina. Saboda sauri sun manta da shi, kai kawai ta girgiza tana murmushi, suna ta zumuɗi dole su manta. Ita kuwa maman mu rana tsaka kawai Hanne ta zo ta ce Hajiya ta ce ta ba da saƙo za su je wajen Amina. Ita har ga Allah manta take da wata Amina, kuɗi kuma ta bi ta kansu, shi yasa ta ɗauko wannan turaren tsinke wanda mamata ta bata shi ya daɗe bata yi amfani da shi ba. Ta maiƙa wa Hanne domin bata taɓa zaton Sa'idu ya yi zancen ya bata kuɗi da Hajiya ba. Ganin suna ta murna yasa bata ce komai ba. Gwara Hamidan ta je ta gani wani irin hali Aminan ke ciki, dan ta tabbata Sakina ba za ta yi mata da wasa ba. Ga yanzu gidan ya rage daga ita sai mijinta. Jawad yanzu in Abba ya dawo ya daina zuwa saboda samun sa ta ja mai kunne, yaro kuma da tsoro. Ko Abba ya dawo ko ya kira shi, da ya zo sai ya ce yana da homework sai ya tafi. Hakan ya fi ma mamanmu. Duniyar ta take ci ita kaɗai, ba ta son takura. Amina tana rakuɓa falo, tsoro duk ya cika ta. Tunda ya ɗan malam ya tafi take duban idon su Hanne, amma har dare ya fara shiga ana gab da kiran sallar magariba bata gansu ba. Tsoron ta Allah kada dare ya ba su zo ba, ba za ta iya kwana ita kaɗai ba, tana jin tsoro. Tana zaune kan kujera rakuɓe saman kujera tana fiƙi-fiƙi da idanu kamar mara gaskiya. Ko ƙwaƙƙwaran motsi bata yarda ta yi ba saboda tsoro. Saboda yanayin da take ciki yasa ko ƙaran buɗe gate ɗin gidan bata ji ba. Sai ihun kiran sunanta da Hanne da Hamida suka yi mata. Kamar daga sama haka daji tana ƙyalla ido kawai ta ga Hanne da Hamida da kayan niki-niki a hannunsu. Ba ta san sadda ta duro daga kan kujera ba, duk da yanayin da take ciki bai sa ta tsaya ba. Cikin farin ciki da murnarta da rabonta da ta yi har ta manta, ta faɗa jikin Hanne tana faɗin oyoyo oyoyo. Haka take faɗa sai hawaye sharar kafin ta saki Hanne ta runguma Hamida tana faɗin na yi kewarku ba adadi Hanne da Hamida. Ta faɗa tana share ƙwalla, su ma sai da ƙwallar ta kawo musu suka ƙara rungume ta suna faɗin mu ma mun yi kewarki Amina. Hannunsu ta ja tana faɗin su ƙaraso mana. Bakinta ya ƙi rufuwa saboda murna. Ba su tsaya a falo ba sai ɗakin ta kan gado suka yada zango. Hanne da Hamida ne suna ta bin ɗakin da kallo. Amina murna yasa ta rasa me za ta ba su. Kallon su ta kafin ta ce kuna jin yunwa? Ga abinci can da ya ɗan malam ya siyo kafin ya tafi. Za ku ci na ɗibo muku? Binta kawai suke da kallo har ta fita, sai ga ta ta dawo da shi a hannunta haɗe da Maltina. Tana shigowa Hamida ce mun fa mun ƙoshi sai dai an jima. Amina ta ɗago tana faɗin Hanne ke ma ba za ki ci ba? Hanne ta ce mun ci abinci a gida, sannan ni abincin siya zan ci ba, girkin amarya Amina zan ci. Hararta Amina ta yi kafin ta ce ai sai ki ci abinci. Bayan matar gidan ta kulle kicin ɗin ta tafi ban san inda ta je ba. Hamida ta zaro ido kafin ta ce ban gane ba. Hanne ta karɓe da cewa na ji Hajiya na faɗa amma ina ga ya ɗan malam ya mata magana, ga key ɗin gidan gaba ɗaya na wajen Hajiya ta ce na zo miki da shi. Amina ta taɓa baki ba ta yi magana ba. Hamida da Hanne sai binta da kallon ƙurilla. Amina ta tsargu ta ɓalla masa harara ta ce wai kallon fa na meye?
Hamida ta kalli Hanne suka tuntsire da dariya. Amina sai ta sha kunu tana faɗin, ba na son munafurci Hanne da Hamida. Hamida ta ce ba wani gulma, mun ga kin sauya ne Amina, kin rame, sannan kin yi wani sanyi kamar baki ba. Eh, amarya amarya ɗan malam. To ya amarcin ne, da daɗi ko ba daɗi? Amina sai hararin su take kafin ta ce sai dai ango, sannan ba amarci ba amaro. Gaba ɗayansu suka saka dariyar farin ciki ya cika Amina. Bakinta ya ƙi rufuwa. Hanne ce ta bi ɗakin da kallo kafin ta ce ɗakin waye wannan hala? Amina ta ce na Saratu ne. Hamida ce to ba kayanta a ɗakin? Amina ce dalla kun ishe ni, ko bari ma na tambayi mutanen gidan ba ku yi ba. Hamida sai shegen jin ƙwaƙwaf. To da da kayanta zaki ganni a ciki ne? Hamida na dariya ta ce Allah ya baki haƙuri da ka tambaya. Amina ta yi mata banza ta zauna kusa da Hanne tana faɗin, Hanne ya sa Hajiya da Baba Malam? Ke kuma Hamida ya su mamanmu da Abba? Ina Jawad, siya Zinatu sun san an kawo ni ne? Ta faɗa a maraice kamar za ta yi kuka. Hanne ta tura mata leda hannu tana faɗin kowa lafiya. Ga saƙon Hajiya ta ce mu kawo miki, sannan tana gaishe ki sosai. Hamida ma ta ce mamanmu na gaishe ki, Abba da Jawad duk suna lafiya. Sannan kowa ya ji kina gidan ya ɗan malam, sun ce duk a gaishe ki. Sai Amina ta jawo leda ta fara fito da kaya, bakinta ya ƙi rufuwa. Faɗi take duk ni kaɗai wannan? Tana ɗaga kaya da hijabin tana faɗin wannan na san aikin Baba Malam ne. Ta ɗaga su yaji da kayan da Hajiya ta haɗa mata ta ce wannan kuma na Hajiya ne. Hanne ta ce kamar kin sani, ta kasa sukuni komai sai ta ce na Amina ne. Amina sai hawayen farin ciki faɗi take na gode, na gode sosai. Kafin ta kalli Hamida tana faɗin Hamida ina abin daɗin da mamanmu ta baki ki kawo, ba na son wasa, fito min da shi kafin raina ya ɓaci. Ta faɗa tana miƙa mata hannu har da shan kunu. Hamida sai ta ji wani iri ta kasa magana. Domin ita dai maman bata bata komai ta kawo Aminar ba. Hanne ce ta ce ta ɗauko mata turaren wuta da mamanmu ta bata ta saka ma Amina a hannu tana faɗin gashi in ji mamanmu. Amina ta karɓa tana jin daɗi ta ce kai na gode sosai. Na yi kewarta sosai, Allah sarki mamanmu. Haka take faɗa suna binta da kallo. Sai da ta gama gani duka sannan za ta kwashi kayan ta maida a leda. Hamida ta hana ta ta karɓa tana faɗin bari na jera miki cikin kwabarki. Amina ta ce wayyo Anty Hamida, I miss you. Ta faɗa tana rungume ta. Hamida ta ƙwace jikinta tana faɗin ni sake ni. Dole ki missing ɗina a nan ba mai miki na sani. Amina ce wallahi kuwa kamar kin sani. Ya ɗan malam ne yake ta min masifa nake ɗan ninkewa, shi ya baya son ganin datti. Hanne ce tab baki san ƙyanƙyamin ya ɗan malam ba ne. Baya shiri da ƙazami sam Amina, sai a rage son jiki. Amina ta rara Hanne kafin ta ce in an kifa. Hanne ta miƙe tana dariya da sai a da ku don wallahi ke da mai gidan ba ruwana. Jin haka yasa Amina ta yi shiru su kuma suna mata dariya. Hamida ta buɗe wardrobe ɗin ta gan shi tsaf cikin mamaki ta juyo tana kallon Amina kafin ta ce Amina ke ce yau da gyaran kayan ki, lallai aure daban ne. Amina ta taɓa baki kafin ta ce ba ni na gyara ba. Shi ya gyara mu fa, tunda na zo gidan nan ban saki jikina ba sai yau da na gan ku. A tare Hamida da Hanne suka haɗa baki wajen faɗin shiwa. Amina ta kalle su kafin ta ce ban sani ba. Lokaci ɗaya tana juya musu ido, dariya suka kwashe mata da shi. Hamida ta ce soyayya ruwan zuma ka sha ka ba masoyi. Amina ta ƙi cewa komai ta ƙyale su suna ta mata iskanci. Hanne ta taya Hamida suka gyara ma Amina kayanta suka jera nasu suma da suka zo da shi. Suka tsinke da labarin makarantarsu da Amina sai da ta tambayi wance da wance. Sai jin daɗi take yi. Amina ta ɗauka Aminini ta tafi kenan sai ta gane cewa har yanzu Aminini na nan, rayuwa ce ta saka ta tayi sanyi. Nan da nan kewar makaranta ya kama ta. Cikin jin daɗi ta ce ai ranar Monday ni ma zan koma in ji ya ɗan malam. Hanne ta ce na je na faɗa ma Hajiya. Hamida ce yauwa gwara ki dawo wallahi daga Unity har Islamiyya ba daɗi ba ki Amina. Amina ce ni ma haka ba ku san yadda nake kuka in na tuna ku ba ne, kamar in yi tsalle in ganni a gida. Hamida ce wallahi mu ma Hajiya take lallaɓa mu da malam in suka ga muna kuka ko mun damu saboda baki nan. Hira ce kawai ta tsinke kamar baki ba zai gaji ba. Daga ɗakin Amina kicin suka je suka buɗe, Hanne ta sassaka ma Amina su samosa da dambun nama a firij kar ya lallace. Suka kuma jera maltina a ciki duk da akwai lemuka kala-kala a ciki. Sannan suka ɗibi samosa Hamida ta soya musu. Sai a lokacin suka je suka yi sallar magariba, Amina kamar an bata kyautan kujerar hajji. Saboda murna yau ga ta ga Hanne ga Hamida. Bayan sun idar da sallah suka koma falo suka ci take away ɗin nan suka haɗa da samosa suka kuma sha tea suka ɗora da maltina. Ransu fes gashi akwai wuta ba su ɗauke ba. Amina bata manta da shan maganinta ba. Bayan sun yi sallar isha ta ɗauko za ta sha. Su Hamida suka tambaye ta tace ta yi zazzaɓi ne. Ba su matsa mata ba tun da dama sun ga ta rame kaɗan. Sai suka yarda da maganarta. A falo suka baje suna hira, Hanne ta kunna kallo gaba ɗaya tashoshin wa'azi ne da na addini. Ta kashe ta dawo ta zauna tana faɗin na manta gidan ustazai ne nan ba a kallo. Hamida ta yi dariya kafin ta ce ko a gidanku ai ba kallon kike ba. Amina ta ce gulma da iyayen Hanne mana, ko wai ina Sa'adatu ne?
Hanne ta ce tana nan, mun manta da mun mata magana mun zo da ita. Amina ta harari Hanne kafin ta ce wallahi da kuwa daga ke har ita ba matsiyaciyar da za ta shigo min gida. Hanne ta buɗe baki ita da Hamida kafin su kalli juna su haɗa baki wajen faɗin masu gida da miji. Amma nan ana kuka ana ba a so. Ashe dai ana sanya ɗan malam ɗin. Hanne ta ƙarashe faɗa tana dariya. Amina ta karkace baki ta ce Allah ya isa tsakanina da ku kuma wallahi wuta. Suka ƙarasa da balbal. Suna dariya ta tashi tana jifansu da filon kujera tana faɗin munafukai kawai. Sai da suka gaji suka koma suka zauna, Hamida ta ce wato Hanne halin mutum zanen dutse. Amina ko ta sauya akwai wasu halayyarta da har abada ba za ta sauya ba. Hanne ta ce kamar taurin kai da tsiwa da faɗa. Amina ta kalle su ta rare su ba ta yi magana ba. Ita kanta ta zata ta koma ruwan sanyi, amma sanadin zuwan su yasa ta fahimci Amina bata mutu ba, doguwar suma tai ta fara farfaɗowa yanzu. Sai kusan 10 na dare suka je suka kwanta. A can ɗin ma wata hirar suka dasa tun irin abubuwan da suke suna dariya. Amina in ta fara dariyar mugunta har da hawaye. Yau ga ta ga Hanne da Hamida suna kwance waje ɗaya. Amina ce a tsakiya. Hamida ce wai har yanzu baki daina shegen tsoron nan ba? Ke in baki ƙwaƙume mutum ba ba kya iya barci. Hanne ta ce ga ya ɗan malam sai ta riƙe ta kwanta mai a baya in suna barci. Amina ta ɓalla musu harara kafin ta juya ta yi ɗaiɗai, hannunta na kan cikin Hanne, ƙafafuwanta kan ƙafafuwan Hamida. Suna ture ta tana ƙara ɗorawa. Dole suka gaji suka ƙyale ta, daga haka suka yi addu'a barci suka kwanta. Da yake sun riga sun saba da tashin asuba, kiran sallar farko suka tashi, suka yi alwala, suka yi raka'atul fajr, suka yi sallah. Sannan suka koma barci. Sa'an nan an samu waje sai 10 na safe suka tashi. Suka shiga kicin, su ne har sito sai da suka buɗe babu abin da babu na kayan abinci. Kamar ma ba a daɗe da zuba su ba. Dankalin Turawa Amina ta ce su soya da ƙwai. Haka kuwa aka yi. Hamida ta fere dankalin ita da Amina. Hanne ce mai soya ƙwai, wajen rabin kiret suka soya, ya soya musu yawa. Ga tea nan cikin su Hanne ya cika, ko za mu kai ma mai gadi ne? Hamida ce ke ina ruwanki, ga matar gidan bata ce ba. Amina da ta gama shan maganin ta koma ta kwanta saman kafet, cikinta ya cika, ta ce uban matar gidan ce. Ina ga da wannan gajerar matar yayan Hanne kike magana, ita ce mai gidan. Dariya suka yi kafin Hanne ta ce ke ma mai gidan ce wallahi. Gashi dalilin ki har mun dangwali arziki, ko ba haka ba Hamida? Daga mata kai sai suna dariya har da tafawa. Amina ta yi ƙaramin tsaki kafin ta ce ‘yan iska kawai. Suka ce sun ji ba komai. Ƙarshen ta saman dining suka maida suka rufe, anjima zai musu amfani. Amina da kanan barci ya kwashe ta, su kuma suka tashi su Hamida ta gyara ɗakin da suka kwana da kicin. Hanne ta gyara falo suka goge shi tas, su nemi bana na sa turaren wuta ba su gani ba, sai suka kunna na tsinke gidan ya ɗau ƙamshi. Sai da suka gama Amina ta tashi, ganin aikin da suka yi ne sa ta miƙa tana faɗin daɗina da ƙawayena akwai aiki kamar dawakai. Baki suka saki suna kallon ta. Hamida ce za ki ga dawakai nan da jibi in muka tafi in kika fara yi da kanki. Amina ta maraice kafin ta ce wai ku nan da gaske tafiyar za ku yi? Hanne ta ce wallahi Hajiya ta ce ranar Lahadi Idi zai zo ya ɗauke mu. Amina ta ce tare da ni kenan domin ƙafar ku ƙafata. Suka sheke da dariya kafin Hanne ce wai aikin zo kenan yarinya har abada. Hararsu ta yi ta tashi ta shiga ɗakin ta gansa tas har da toilet. Hamida ta wanke shi tas. Kwanciya ta yi kan gado tana ƙara jin daɗin ganin su Hanne tare da ita. Su kuma ba su kwanta ba, wanka suka yi, Hanne ta fara yi sannan Hamida. Da suka yi ma Amina magana bayan sun dake ta ta tashi tana masifa ta ce tana masifa Hanne ta ce ki tashi ki yi wanka malama sai ki kwanta. Amina ta koma ta kwanta tana faɗin jiya na yi wanka wallahi ni yau ba zan yi ba kamar wata kwaɗo. Ba su yi mamaki ba saboda sun san Amina ba ta shiri da wanka. Hamida ce Amina da fa da yanzu ba ɗaya ba ne, ke yanzu mata aure ce ba fa ƙazanta. Ko kallon su ba ta yi ba Hanne ta ce ita ta sani kishiyoyi da ya har biyu gare ki kuma duk 'yan gayu, sannan ya ɗan malam baya shiri da ƙazanta. Hamida ce kuma ba za mu ji daɗi ya raina mana ita ba ko kishiyoyinta su raina ta ba. Amina ta ɗago da kanta kafin ta ce da ku da kishiyoyin duk kun ci ubanku, na zauna lafiya. Hamida ta kalla Hanne suka haɗa ido suna ƙunshe dariyarsu. Tana ganin su ta yi banza da su. Dama Hanne da Hamida akwai gulma, sun ƙware wajen munafurci. Haka Amina ta wani bata yi wanka ba, sun gaji da mata magana sun ƙyale ta. Da rana ba su girki ba, sauran ƙwan da ya rage suka ci, suka kuma ƙara soya samosa suka ci. Suka haɗa da maltina da daddare kuma suka taruma dambun nama suka ci suka kwanta. Washe gari ya Hamida da Hanne da ƙyar suka ga safe. Suka kwana murɗawar ciki da zawo. Amina daman akwai lafiyar ciki, ba komai ke ɓata mata ciki ba. Haka ta dinga musu dariya. Hamida ta ce Hanne wallahi Amina muguwa ce, ta san cikinta ita lafiyarsa ƙalau sai ta ce kada mu ci da yawa. Hanne daman na da ulcer, tana mai da numfashi ta ce ni sam na manta ina da ulcer ma. Amina me za ta yi banda dariya? Cikin dariya ta ce Hajiya ni ta ce ku kawo mu abu amma saboda maita sai an ci komai da ku kaɗan kuka gani ma. Haka ta wani musu dariya ranar banda ti ba su iya cin komai ba. Sai da dare da suka ji sauƙin zawon ya tsaya da ciwon ciki sannan suka dafa doya suka yi miyar ƙwai suka ci suka kwanta. Washe gari ma barcin suka sha sai 12 suka tashi suka karya da sauran doyar jiya. Suka gyara gidan. Amina na zaune tana kallon su. An samu Amina ta yi wanka jiya Amma yau kam ta ce ba za ta yi ba, ta gaji. Su dai suka sauya kaya, daga nan aka fara tunanin mai za a dafa. Amina ta ce Hamida ta yi musu wainar fulawa da take yi a gida mai daɗi, tun daga yajin da Hajiya ta kawo mata. Nan da nan suka yarda da maganar Amina, suka ɗunguma zuwa kicin suna neman fulawa. Sun sha mamakin fulawa buhu guda ko kwata ba a taɓa ba. Nan suka ɗiba suka kwaɓa, suka saka ƙwai isasshe, suka yanka albasa. Hanne ta yi grating ɗin kayan miya da suka gani cikin freezer. Har da nama wanda Amina ta ce su soya shi. Hanne ta ce sai dai su yi farfesu, ba su da lafiyar ciki. Amina na dariya ta ce a soya shi ya fi daɗi. Hanne ta ce muguwa, muguntarki ta ƙara miki Amina. Sai dariya Amina ke ƙyalƙyatawa har tana hawaye. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.